بسم الله الرحمن الرحيم.
أشكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر الأحيان.
النونية.
جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان معاني.
نونية الإمام القحطاني.
أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس يملهن الجاني.
النونية. النونية حبرها القحطاني.
وأنا الذي حبرتها وجعلتها منظومة كقلائد المرجان.
القحطاني هو تمرة الأحباب.
أنا تمرة الأحباب حنظلة العدا، أنا غصة في حلق من عاداني.
المحب لأحمد.
وأنا المحب لأهل سنة أحمد، وأنا الأديب الشاعر القحطاني.
النونية هي جامعة العلوم.
مع أنها جمعت علوما جمة مما يضيق لشرحها ديواني.
مثل الحدائق.
أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس يملهن الجاني.
مرسومة سطورها.
وكأن رسم سطورها في طرسها وشي تنمقه أكف خواني.
دونها بإخلاص.
والله أسأله قبول قصيدتي مني وأشكره لما أولاني.
وصية القحطاني.
بالله قولوا كل ما أنشدتم، رحم الإله صداك يا قحطان.
نونية الإمام القحطاني بصوت القارئ فارس عباس. النونية لأبي محمد عبد الله بن محمد الأندلسي القحطاني السلفي المالكي.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق، وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك لهو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. صدق الله العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى سلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ta tabbata ga Ubangiji mahaliccinmu baki ɗaya, sannan kuma sai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai abin da ya tara mu anan. A taƙaice ba na so in tsawaita. Da farko dai mun ji karatun Alkur'ani mai girma. Alhamdulillah, lallai mun sha kira. Allah ya saka wa Malam Ahmad da alkhairi. Lallai ne Alkur'ani littafi ne wanda yake gagara badau, saboda haka muka ga ya dace mu fara jin shi tukunna a kunnuwanmu ya ratsa zukatanmu, sannan sai natsuwa ta same mu. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Ubangiji ne zukata suke samun natsuwa, saboda haka alhamdulillah mun samu natsuwa. A wannan kenan.
Wannan wanda ya mana karatu, kamar yadda kuka sani, ƙungiya ce wadda ake kira Munazzamatul Lin Alkhairiyya, sunanta kenan Munazzamatul Lin Alkhairiyya da Larabci kenan, amma da Turanci sunanta Lin Charity Organization. So Lin Charity Organization ita ce wadda ta ɗauki nauyin wannan wato abu da ya tara mu a yau, shine wato za a duba idanuwa kamar yadda kowa ya sani, idanuwa na wato al'umma, domin a gano cewa wace matsala kake da shi na ido, sannan kuma me ya dace da kai na magani. Wannan kenan. Yana da kyau mutane za su ji a daga bakin wato masu abin nan, ni ba likitan ido ba ne. So a ni farko dai ni ne wanda na kafa wannan ƙungiya ta wato Munazzamatul Lin Alkhairiyya, ita wato Lin Charity Organization, ba don komai ba sai don wato taimakawa al'umma baki ɗaya. Kuma ba wai ni ne mai kuɗin ba, amma me al'umma ne mai jefa ₦100, ₦10, ₦1,000 haka. So wannan ne da shi ake samu a samu abin da har za a iya cewa to bari a kintaci wani abu a yi a gaba. Kun ga kenan watakila idan muka yi wannan sai mun sake zuwa mun zauna tukunna, mun sake samu ya za a yi, saboda mun yi ligi-ligi, ta ya za a yi mu samu a sake ɗaga mu, sannan sai mu sake zurawa da gudu. So wannan kenan. Saboda haka wannan shine abin da zai yake wato riƙe ita wannan ƙungiya, ba wai mutum ɗaya ba ne. Wanda ya mana karatu, ni dai ni ne uban ƙungiya, amma kuma wanda ya karatu su suke wato su ne wato shugabannin ƙungiya, su ne wato ɗalibai na ne waɗanda muke a jami'a guda. A kun dai ji kun sha karatun Ƙur'ani daga gare shi, to kuma karatun da yake karatun likitanci yake, shi ma likita ne nan zaune insha Allah. To saboda haka suna daga ciki da kuma ɗayan ɗan uwansa gashi na tsaye. Sannan muna da kuma sauran waɗanda suke jigo na wannan ƙungiya sun kai mutum 10 waɗanda suke su ma duk ɗalibai ne gabaki ɗaya, dukkansu daga mai shekara 18, 17, 20, 22 da 3. So wannan su ne suke muke zama mu yi wannan tsari ɗin tare da su. So wannan kenan a jami'ar da ake kira Nile University of Nigeria a garin Abuja. So wannan shine. To saboda haka abin da nake so in takaita da shi shine jama'a su sani cewa wannan ƙungiya ta yi yunkuri ne a kan ta ɗan yi abin da ta ɗan samu a hannu, ɗan abin da ta ɗan samu, inda ta samu da yawa in Allah yadda za ta yi fiye da haka. A baya mun yi wato abubuwa da dama shekara 2 da aka kafa wannan ƙungiya. Lokacin corona wannan ƙungiya ta raba abinci sama da gida, ina ga gida ya kai 100 kusan biyu abinci lokacin corona kenan, lokacin da aka yi azumi wanda mutane duk kowa na kula a gida. To saboda haka mun ba da abinci a nan, wanda yake shugaban ƙungiyar gaba ɗaya daga cikin ɗalibai, wanda yake shine sama da wannan, shi a Adamawa yake. Don haka a can garin Adamawa, Jimeta cikin Yola, aka rarraba wannan abincin. A nan Kaduna a ɓangare na ni da nake nan, ni dan nan, ni dan Kaduna ne, dan gida ne, aka rarraba a nan. Sannan kuma muka ɗan mika wani abu Katsina, aka kuma raba wani buhunhunan shinkafa a garuruwan da suke zagaye da Abuja, wasu ƙauyuka haka. So alhamdulillahi, dan wato a watan aka buɗe ta, a watan azumin ko gab da azumi da kwana 3 aka buɗe ta, aka kafa ta, amma muka samu taimakon da muka jajjefa muka yi wannan abun a cikin kwanakin, alhamdulillah. Saboda haka daga nan kuma Ramadan ya zo aka yi wa yara a marayu kayan ɗinkin sallah kamar mutum kusan 40 a nan kenan. Adamawa ma kusan haka, kusan dai mutum 70 sun sami wato ɗinkin kayan sallah marayu. Sannan da shekara ta sake zagowa da azumi aka sake yin ɗinkin marayu, aka kuma wato muka je muka kai ziyara gidan kurkuku, muka je muka ziyarci waɗanda suke gidan wakafi, aka yi musu abin da za a yi musu na taimako. Sannan kuma da sallah ta zo nan aka musu abincin sallah a wato kurkukun da ake kira Kuje, na Kuje Abuja, da kuma na Suleja, da kuma na Gwagwalada. So saboda haka mun yi abubuwa daidai gwargwado, alhamdulillah. Allah shine yake jagorantar abun, ba mu ba ne. Saboda haka muna fata Allah ya sa ta zama wato tana yin ƙasa ga baki ɗaya nan gaba.
Har duniya ma nan gaba gabaki ɗaya, daga duniya ma Allah ya sa mu iya kai taimakon mu wasu ƙasashe ba nan kaɗai ba. Haka muke fata, muna fata Allah ya taimake mu akan tafiyar. So wannan kenan. Sai a wato abu na gaba shine abin da yau ya tara mu a nan gurin shine a asali abin da ƙungiya ta iya wato ɗan ƙoƙartawa ta yunkura za ta yi shine wato na mutum 100. Da haka a yi haƙuri kada mutane su ji abin ya yi musu wani iri, gashi an taru da yawa. So amma wannan taron da muka gani da yawa ya sa mun fara tunanin cewa insha Allah za mu sake wato shiryawa, za mu sake wato wani wato yunkuri in Allah ya yarda, amma dole sai mun samu goyon bayan waɗanda suke masu ƙarfi insha Allah, ko ɗaiɗaikun mutane daidai daidai. So insha Allah abin da za mu yi a yau na mutum 100 ne insha Allah. Magungunan da muka tanada ba su wuce haka ba. So don haka ta iya yiwuwa a hakan ma wani ya samu maganin, wani ya rasa. So amma dai za a duba maka ido in Allah ya yarda, kuma idan aka duba za a ɗora ka akan magani insha Allah. Wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba shine dukkan waɗanda suka zo gurin nan insha Allah muna fata sunansu ya shiga cikin list da aka yi ta rubuta sunaye, saboda a nan gaba idan har Allah ya sa muka sake samun dama, wannan sunayen da mu aka rubuta don Allah ya yarda da su za mu yi amfani. Ko da a ce wasu sun zo su yi su ma a wannan lokacin a rubuta su, amma mu abin da muke so mu yi a yanzu shine wannan mutum 100 ɗin. Sannan kuma waɗanda suka ƙaru a sama da 100 sai su yi haƙuri, amma za mu ajiye sunayensu. Mun so mu samu wato rekod na sunayensu da nambar wayarsu da adireshinsu. So wannan kenan. Don haka in Allah ya da kowa ya ji abin da na ce, don haka muna fata Allah ya sa a yi wannan abu a ƙare lafiya. Don haka mutane su yi haƙuri da wato yadda suka ji, ba mu da ƙarfi tukunna, in mun samu ƙarfi za mu iya yin na dubbai in Allah ya yarda. So Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya taimake mu. Insha Allah zan miƙa abun magana zuwa ga wato babban likitan mu na wannan wato ido da za a, na wannan duba ido da za a yi, wanda yake shine Dr. Qasim Muhammad. Insha Allah za ku ji bayanai daga bakin shi, za kuma a yi muku lacca farko tukuna a wayar da kanmu akan ido da sauran abubuwa. Don haka Allah ya jagoranci wani al'amari, Allah ya taimake mu. Zan tsaya a nan insha Allah, zan dasa aya. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba zan tsawaita ba, an riga an yi bayani, ni kawai zan kusa zuwa ga abin da ya kawo mu domin shi. Kowa ya sani cewa ido ba ƙaramin abu ne a jikin adam. Da idon nan mutum zai ga abin da yake, abin da zai amfani shi a duniya da lahira. Da shi zaka nemi abin da zaka ci, da shi zaka karanta Qur'ani, da shi zaka yi abubuwa da yawa a rayuwa. A yayin da aka ce mutum ya rasa ido, to lalle ba ƙaramin wato tawaya ya samu a rayuwa ba. Sannan abubuwa da yawa za su biyo baya. In ma sana'a yake yi, sai ka an fara tunanin cewa to dole bai bar aiki. To in ya bar aiki, me zai koma yi? Kaga ya zama matsala kenan. Ƙarshen shi kuma akwai mutane biyu, uku, huɗu, mata biyu, uku, huɗu, yara da yawa, to kuma ga shi babu abin da zai yi. Kun ga ba ƙaramin illa ba ne. Akwai ciwuka da suke kawo matsalar ido da dama wanda ba lalle ba ne mu iya game su gaba ɗaya a yau. Amma za mu iya ƙoƙari mu yi magana akan muhimmai guda huɗu rak. Muhimman ciwukan ido guda huɗu. Ina ƙara maimaitawa, abin da suke kawo rashin gani suna nan da yawa, amma abin da za mu yi magana shine akan muhimmai guda huɗu. Na farko akan gaba, wanda waɗansu daga ciki ana iya an riske su daga farko, to za ga cewa akan iya nasara, daga baya abu ba zai lalace ba. Amma kuma idan aka tsaya aka bar abu ya nisa, to kuma daga baya sai a ce maka Allah sarki, ko a ce miki Allah sarki, ku riƙe kaddara, haka Allah ya kaddara, ba abin da za a iya yi. To ba a so a isa zuwa ga matakin. Cutar farko da zan fara magana kai shine cutar glaucoma. La'alla waɗansu ku a nan sun ji ko kuma waɗansu ba su ji ba. Cuta mai suna glaucoma da turanci kenan, amma a hausance me ake nufi? Shi na nufin hawan jini ido, ba hawan jini na jikin mutum ba. A hawan jini na ido daban yake da hawan jini na jikin mutum. To hawan jini ido wannan cuta ne wanda muka masa laƙabi Akan cewa shine mai barawo, wato barawon gani a cikin menene, a cikin kwanciyar hankali, zai sace maka ganinka ba tare da ke ko kai ka sani ba. To me nake nufi da wannan abu? Wato shi wani cuta ne wanda idan hawan jini ido ya yi yawa, akwai adadin da ake buƙata idan mutum ya kasance shi ne yake tafiya da shi, amma idan ya yi yawa sosai to sai ya fara lahani ga ido. Duk abin da mutum yake gani da ƙwayar idonsa na wurin, akwai ɗan sako, akwai wata kamar cable, ana ce mata jijiya, optic nerve, za ta ɗauki saƙon nan daga idon mutum, za ta miƙa shi zuwa ga ƙwaƙwalwa. Da ƙwaƙwalwa kuma cikin hikimar Allah zai ɗauki wannan saƙon nan sai ya juya ya fahimtar da mutum akan cewa kana ganin fari ne, ko kina ganin Musa, ko kana ganin ɗanka ne, ko kana ganin wajen sana'arka ne, sai ka gane. Yayin da aka samu katsewa a wannan hanyar ta yadda saƙon bai shiga cikin ido, ko kuma a'a, idon ya shiga, idon lafiya kalau, amma shi wannan kebul ɗin, jijiyar da za ta kai zuwa ga ƙwaƙwalwa ta samu matsala, to shi kenan fa sai ga mutum ya fara ganin dishi dishi, bai gani da kyau. An bai ɗauki mataki ba sai zo ɗauki dilim gaba ɗaya. To shi wannan cuta ta glaucoma tana kama jijiyar ido take yi a sannu a hankali, tana nan tana kamawa, tana ci, tana ci, kuma inda ta kama ta ci kashewa take yi. Idan aka ce kashewa, kuma abin da ya mutu bai dawowa. So in ka zo ka asibiti, in mutum ya zo da wuri aka gano, to shi kenan sai ya kasance a cikin kashi 100, in kashi 10 suka samu illa, kashi 90 suna nan da rai, to haka da ɗan sauƙi sauƙi, to za a yi lallaba baka magani. To amma idan aka ce mutum ya zo kashi kusan 50, 60 ko ma 90 ya riga ya tafi, saura kashi 10 kawai ne masu rai, ya za a yi? A cikin aikin kashi 100, kashi 10 da kawai ke kusan ba da zai kai labari. To a nan wurin sai a dinga ce maka ko a dinga ce miki ki haƙuri, abin da ya faru da ya faru. To illan shi ne shi ba shi da alama, ba ka jin wani ciwo, ba ka jin komai, sai dai kawai mutum da ka fara ganin dishi shi baya ganewa, shi za ka ji masa ɓarawon ido. To amma ya za a fita daga wannan yanayi? Shi ne kamar haka: ana buƙatar mutum, kowane mutum a kowane shekara alal aƙalla sau ɗaya ya zo duba idon shi, don saboda abun ba a ganewa a alama. Kana jin idon ka lafiya ƙalau, baka da komai, amma kuma menene, amma yana nuna cinye maka jijiyar ido baka sani ba. Kuma wannan abun ba wai babba ba ne ko cutar tsofi ba ne, a'a, hatta jaririn da aka haifa, aka haifo shi da wannan ciwon, yaro ƙarami mai rarrafe yakan samu, yaron da ya tashi saurayi da kuma wanda ya tsaka matsakaici da kuma tsofi, ba wanda bai iya kamuwa da wannan cuta. Saboda kana buƙatar kowane lokaci mutum ya zo sau ɗaya alal aƙalla a duba shi, don ba za ka iya ganewa da kanka ba, sai mu masana za mu iya ganewa, sai mu faɗa maka cewa idan ka lafiya kalau, to sai ka ce alhamdulillah, sai a ci gaba da aiki, sai wani shekara ƙara dawowa. Wannan ya fi alheri. Sannan kuma idan aka gane cewa a cikin ɗan uwanku an samu mutum ɗaya tak ya kamu da ciwon glaucoma ko ciwon hawan jini ido, to wannan wajibi ne ga duk yaran gidan gaba ɗaya da kuma ƙannan shi wannan wanda ya samu ciwon da ƴan uwansa ma gaba ɗaya su zo a duba su ko da lafiyar su kalau, dan ana gadon sa, wanda da yawa mutane ba su sani ba. To ina mai ƙara maimaitawa shi ne, shi wannan cutar iyakaci kawai kaga mutum ina ganin dishi dishi, ba na abu bai min kiliya sosai, sai a ce a ji a bashi awon gilas. Abun ma ya wuce haka, ba wai awon gilas ba ne, ba wai gilas ba ne zai gyara maka, ba wai gilas ba ne zai gyara maka ido dai ciwon hawan jini ya kamu. Ina, sai an baka maganin da zai sauka da wannan hawan jini ido. Amma in ba haka ba to ya dinga tafiya kenan. To matsalar shi ne akan je a dinga zuwa wajen ƙananan kemis kemis a dinga maganin ɗigawa wanda kai baka sani ba, shi bai gano asalin ciwon ba, ya ta ɓata maka lokaci, ka ta kashe kuɗinka, kuma ido ya ta mutuwa. Sai abun ta faskara, mutum baya gani, sai ce kai, bari in je babban asibiti a duba ni. A lokacin kuma sai a ce maka Allah sarki. Dan mun sha ganin samari majiya ƙarfi, wallahi sai dai wani mu ce musu ku yi haƙuri. Ko jiyan nan, shekaran jiya, akwai ta yaran da muka ganta shekara ta 18 dududu, ba ta yi aure ba, amma abin tausayi, ido duka guda biyu, idon duka guda biyu murus, jijiyoyi suka sun tafi. To wannan in Allah ka da dogon rayuwa, yau ya rayuwa za ta kasance a cikin makanta? Wannan shi ke kawo makantar da babu magani. Magana gaskiya kenan, kar ma ku ɓoye ɓoye, babu magani, saboda abin da ya mutu ya mutu.
To wannan shi ne maganin ke ba asibiti, kuma ana iya bada magani, ana iya tata, amma ba maganin nan ba wai dan ya dawo da ganin da ka rasa ba ne, a'a, dan ya rage wanda suke da ran kar su ma su mutu shi ne. Yawwa, ko tiyatin da ake yi din ma dan a rage wanda suke da ran kar su menene, kar su mutu, amma da ya mutu ya yi gaba. To wannan shine ciwon glaucoma ko ciwon hawan jini ido, hawan jini ido a gurguje. Wannan na gama da wannan na farko kenan. Cuta na biyu shine cutan yana, cataract muke ce masa turanci, yana. Idon nan yana da na'urori kala-kala da suke sarrafa duk abin da ke shigo, duk abin da ke kallo, wanda kai baka ma sani ba, haka Allah ya kaddara automatic yake, kamar da kamera take. Shi na ɗan ma na kamera don kwaikwaya suka yi. To wannan yayin wani lokaci idan gilashin ido ya samu matsala, ta iya yiwuwa saboda tsufa, yau da gobe idan mutum zai samu, tun yana yau da gobe zai koma ya tsufa shi ma idan, sai kai an samu yana, za ga wani abu fari a can cikin idan. Kamata ya kasance gilashi, in kaga gilas ai fari kana kallon abu da ke waje, kana wai kana ciki kana kallon abu da ke waje, na waje na kallon abu da ke ciki, haka ake so gilas tangaran ya kasance. To haka ne idan mutum ma yake. Amma idan ka samu gilas ɗin da ya koke, ko kuma ka samu gogul mai kokakke wanda ba kiliya ba, za ka iya gani kiliya? Ai ba ka iya gani mai kyau ba. To haka nan idon mutum ma shi ma idan ya tsufa ya samu wani yanan nan, to sai kasance bai gani da kyau. Amma galibi irin wannan na faɗa muku a kowane shekaru, shekara 40, 50, galibi ma zuwa wannan 40, 50, 60 a nan ya kama su. Ɗaya kenan. Na biyu, hatsari ko duka ko faɗa. Ko a makaranta malami ya ɗauki bulala ya shauɗa wa yaro, sai ya buge shi a ido, sai ka ji ya kama ka yana. Ko kuma a'a, wani chemical ne ake amfani da shi, yana da hanyoyi kala-kala. To yayin da mutum ya ga farin abu a cikin ido, to sai ya garzaya maza ya zo asibiti. Duk lokacin da ga idon ka baya gani da kyau, kar ka yi wasa da ido, kar ki wasa da ido, ba mun wasa bane. Kar ka yi cewa don baka jin zafi wai ka ce a ba damuwa, baya mun ciwo, baya mun kwantsa, wallahi ba na take ba. To shi daɗin yana shi ne idan aka zo shi ana iya maganinsa. Za a yi maka tiyata ko a miki tiyata a cire shi, a sa miki da bature, kuma ido sai dawo ras kamar ya kira. To amma matsalar shi ne rashin sani ya fi dare duhu, sai kanin mutum a cikin ƙauye ko amma cikin birnin sai ya jima ta yawo da yanansa, ya ce ai cutar tsufa ne ba a gani, shi kenan. Alhali kuma da ya zo asibiti da ya gan shi ya jefar da sandan da ke yawo da shi. Ko kuma wani ya fi aka dalilin Allah ba ku mu samu. Wanda ya zo asibiti ga masa aiki na rana ɗaya ne kawai, daga an yi aiki washe gari sai ka ce a ikon Allah, kuma gashi na ga duniya ina kallon ta yanzu. To yana ana samun maganin ta. Wannan shi kenan. Na biyu. Na uku da zan yi magana akai shine ƙarfin ido, wanda muke ce masa refractive error. Shi idon nan wurin yana da akwai iya adadin ƙarfin da Allah ya sa masa shi, zai iya ga hango abu daga nesa ko ya ga hango abu daga kusa, automatic yake yi. Daga nesa zaka iya gani, daga a kusa zaka iya kallo ba tare da kai ka ji wani abu ba. Idon shi da kanshi yake sarrafawa, kai baka ma sani ba. To akan samu waɗansu wanda aka haifo su ko kuma sukan tashi da gado wajen cewa a nesa shi bai gani da kyau, a'a, amma a kusa na gani da kyau, ko kuma a'a, a kusa na gani da kyau amma a nesa bai gani da kyau. To wannan ma idan ya zo asibiti akwai za a gwada shi, a duba, aka masa glass, a saita idon nan, a sa shi ya dawo na ɗabi'a na sauran jama'a. Ta iya wani shi ɗin ya wuce ƙarfin na sauran jama'a ne, sai a rage ƙarfinsa. Ta iya wani shi ɗin ya yi ƙasa da na jama'a da normal mutane, sai a ɗaga ƙarfin shi da glass da muke wurin asibiti na bature. To sai kalli kuma ya dawo daidai da jama'a, sai shi ma sai fara kallo, sai ce a'a, a shi dama duk wahala nake sha ba na gani. To wannan shine ciwon ƙarfin ido na nesa ko a kusa, refractive error, ana maganin shi da ikon Allah. Amma iyaye musamman mata da maza su lura, idan kuka yaron ku dinga lura, ya ce baya gani a makaranta, a allo baya gani rubutu da kyau, kar a ɗauki abin da wasa, a kawo su asibiti da wuri. Domin su yara daga haihuwarsu har zuwa shekara 7 ko 8, idon nan a lokacin yana kan nuna ne. Duk lokacin da aka samu matsala a lokacin na wurin, to idan aka zo a wannan period aka gyara, to zai ɗauki gyara, so idan zai miƙe. Amma idan ya kasance na'urar ganin idon bai gani a kusa ko a nesa, sannan kuma iyayen ba su mai da hankali ba, yaron kullum sai a makaranta a kawo complaint akan cewa shi ana masa abu baya ƙoƙari a aji saboda baya gani da kyau. To idan har ya wuce wannan shekarun nan da wannan ciwon jikinsa, to kuma ko an zo an yi ƙoƙari sai da a lallaba kawai, ba lalle bane ya dawo ya ga yana gani normal. Amma da a wannan lokacin aka zo, Aka duba shi tsakanin shekara zuwa 7 zuwa 8 na wurin da ikon Allah ta iya kuma a gyara idan kuma ta dawo ta zama na normal na kowa. To kun gani idan aka rasa wannan, to kuma shi kenan sai ga wani ya zo shekara 20, 30 to shi bai gani, a gama ma masa gwajin duniya ba idan ba zai gani, saboda tun yana ƙarami ya samu matsala. Wannan shine ciwon refractive error, wato ƙarfin ganin ido ko a nesa ko a kusa. Na ƙarshe da zan tsaya kai shine cutan ƙaiƙayin ido wanda muke cewa allergy. Galibi ya fi samun mutane a lokacin sanyi. Wani mutum za mutane kala kala ne, wanda ka zare ji kura ta shiga idan shi ido ya fara ƙaiƙayi yana masa hawaye, ko kuma yara da yara kan ƙanana kullum a ba da maganin ƙaiƙayi yana zuwa kullum magani ciwon ido ƙaiƙayi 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 ba ki tsayawa. Ko a manya makan samu wani kura, wani hayaki, wani iska, wani turare, ko wani nashi. To abin da ke so faɗa muku shine wannan cuta a cikin mutum yake halitta ce. Kamar yadda kaga wani abu zai saka amai, wani kuma sai amai ba. To hakan nan shi idan mutum akwai wanda idan wani abu ya fada ciki ba abin da zai masa. Shi kuma wanda ke da wannan matsala a halittar jininsa, to shi kuma sai kalla sai ya reacting, sai shi ya sa masa ƙaiƙayi. To ana ba da magani a asibiti saboda wani ƙaiƙayin, saboda ya kwantar da ƙaiƙayin ne, amma ba wai ya warkar da shi gaba ɗaya ba. Sai ka ji mutum yana cewa na yi ta zuwa asibiti ana ta ban magani abu ya ƙi warkewa. A'a, abun guda biyu ne. Asibiti za su baka magani da zai kwantar da wannan abin da kake ji na wannan lokacin. Amma ke ko kai ku lura menene in ya shiga idan nan yake tada mu wani ƙaiƙayi, sai in guje shi, shi kenan babban maganin kenan. Lura menene ke tada ƙaiƙayin nan, idan mutum ya gano shi ya guje masa. Idan kura ne, ka dinga sa gogul masu ɗan girma, ya dinga rage ƙarfin kura shiga cikin idan, ko kuma in ki shara ki bar wajen kura, ki sa glass ko kuma ki sa wani shara. Idan ruwan sabulu ne yake shiga da ke sa ƙaiƙayi, sai mutum ya lura idan wanke da shi da ruwa mai kyau ne wanka. Idan kuma ya kasance abin da ya kasance hayaki ne, sai mutum ya san yadda zai ya lura da wani abu. Almuhim babban magani shine mutum ya lura menene ke in ya fada a idan yake tare masa da ƙaiƙayi, in ya guje wannan ya huta, in ba ka ba ya dinga sintirin magani kenan. Kuma musamman na yara ƙanana a dinga lura, a dinga ne me yake tare da wannan ƙaiƙayin da mene ba ta da ƙaiƙayin. Sannan kuma kar ku yarda da maganin da ba da a cikin kemis wani lokaci da ƙaiƙayi. Abu ana ba da magani da ya wuce kima wanda shi ma yakan kawo ciwon glaucoma nan, saboda wani lokaci akan ba da maganin da bai yafi ƙarfin idon sai zai lalata ido, a garin neman gida a rasa ido. So saboda haka babban abu shine ka je wajen masani ƙwararre ya baka abu ne ya dace. Ina gani zan tsaya nan wurin, akwai masu tambayoyi sai su tambayi, kuma tambayoyi kuma za mu tsaya na sai mu zo mu fara aiki, lokaci ya riga ya ja.
Eh?
Yi tambayanka.
Ok. Magana da kai akan glaucoma, ka ce ana gadon shi a relation haka. So abinda nake so in fahimta a nan, kamar yanzu muna ma'amala da mutum yana tare da wannan glaucoma, ina iya samu, ina iya ɗauka, ko a'a kuma sai a cikin ko family ne kawai zaka ɗauka?
Wannan cutar ba tare da ya san mai dalilin ba, amma in ya zo asibiti za mu gane. Amma dan mutum da glaucoma wajen mu'amala da shi da sauransu ba a ɗauka, ba kamar su Apollo ba ne wanda ake ɗauka. Na'am.
Ko secondary. Muna karantarwa primary ko secondary. Chalk yana zuba mana a ido. To shi wani chalk na zan chemical ne. Bai kawo illa?
Yawwa, yana ba ka matsala, ya daga idanka. Idan kaga yana ka maka matsala, ai na farko dai bai kamata su shiga cikin idanka ba, amma idan ya fada ciki galibi ba ka wani abu, amma kai yana daga cikin wanda yake ka maka ƙaiƙayi ko abu daban, to sai ka faɗaka. Amma shi ga ba a ga cewa yana kawo illa ga ido gaba ɗaya ya lalata shi ba.
Personally, in wani lokaci zaka ga ruwa na fitowa a ido, ɗaya kenan. Wani lokaci kuma in idanu suka yi ƙaiƙayi, ka danna na danna na danna haka, sai ka ga na fitar da wani abu dogo.
Ba damuwa. Wannan idan ka zo wurin mu ka tambaye mu, za mu faɗa maka wannan matsala.
To, alhamdulillah.
Eh, wannan ba
Amfani da shi wanda zai kara mai ƙarfin ido.
wanda zai kara masa ne?
Ƙarfin idon shi ya kara ƙarfi.
Wai wani abu mutum ne amfani ba wani abu da za ka baka supplement ka dinga kanka ka kuɗin ka, wanda akwai kamfanonuwa da yawa da suke zuwa da barbaro su ce zai kama ƙarfin ido. Kawai ka ci abinci protein, ka ci abinci na da ganye da kawai balance da ka ci, shikenan, ba wani damuwa.
Kuma ina zuwa asibiti. Wani lokacin na je asibiti sai a ce min ya ragu, wani lokacin kuma ya ce min ya ƙaru. Ina kuma amfani da wannan magani. Kuma ina gani baba na gani, ina ganin nesa, ina kuma gani dishi dishi.
Gobe tambayar ka.
Yauwa, to shi ne nake cewa me yake jawo wannan maganin ne bai karɓe ni ba ko
Ba damuwa. Wannan ciwon glaucoma, an ce masa ido ɗaya akwai glaucoma, ɗaya babu. Shin ɗayan ma yana iya samu ɗaya akwai ɗaya babu? Yanayi ne, akwai yanayin da za a ce ido ɗaya akwai hawan jini ido, ɗayan kuma lafiya kalau. Da aka yana da glaucoma wani ina ganin hayaƙi da daddare kuma zai gani ba baya gani. Wannan yadda ya yi nisa, yi nisa amfani da shi ba daidai ba da gyara wannan ido.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أذكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر الأحيان.
النونية.
جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان معاني.
نونية الإمام القحطاني.
أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس يملهن الجاني.
النونية. النونية. حبرها القحطاني.
وأنا الذي حبرتها وجعلتها منظومة كقلائد المرجان.
القحطاني هو تمرة الأحباب.
أنا تمرة الأحباب حنظلة العدا، أنا غصة في حلق من عاداني.
المحب لأحمد.
وأنا المحب لأهل سنة أحمد، وأنا الأديب الشاعر القحطاني.
النونية هي جامعة العلوم.
مع أنها جمعت علوما جمة مما يضيق لشرحها ديواني.
مثل الحدائق.
أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس يملهن الجاني.
مرسومة سطورها.
وكأن رسم سطورها في طرسها وشي تنمقه أكف خواني.
دونها بإخلاص.
والله أسأله قبول قصيدتي مني وأشكره لما أولاني.
وصية القحطاني.
بالله قولوا كل ما أنشدتم، رحم الإله صداك يا قحطان.
نونية الإمام القحطاني بصوت القارئ فارس عباس. النونية لأبي محمد عبد الله بن محمد الأندلسي القحطاني السلفي المالكي. كان فقيها حافظا، جمع تأريخا لأهل الأندلس. وقال أبو سعيد الإدريسي في تأريخ سمرقند إنه كان من أفضل الناس ومن ثقاتهم. وقال السمعاني كان فقيها حافظا في طلب العلم إلى المشرق والمغرب. توفي رحمه الله في بخارى سنة 379 من الهجرة.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري وقض مآربي، وأجر به جسدي من النيران، واحقق به وزري وأخلص نيتي، واشدد به أزري وأصلح شاني، واكشف به ضري وحقق توبتي، واربح به بيعي بلا خسران، طهر به قلبي وصف سريرتي، أجمل به ذكري وأعل مكاني، واقطع به طمعي وشرف همتي، كثر به ورعي وأحي جناني، أسهر به ليلي وأضم جوارحي، أسبل بفيض دموعها أجفاني، وامزجه يا ربي بلحمي مع دمي، واغسل به قلبي من الأضغان. أنت الذي صورتني وخلقتني وهديتني لشرائع الإيمان، أنت الذي علمتني ورحمتني وجعلت صدري واعي القرآن، أنت الذي أطعمتني وسقيتني من غير كسب يد ولا دكان، وجبرتني وسترتني ونصرتني وغمرتني بالفضل والإحسان، أنت الذي آويتني وحبوتني وهديتني من حيرة الخذلان، وزرعت لي بين القلوب مودة والعطف منك برحمة وحنان، ونشرت لي في العالمين محاسنا وسترت عن أبصارهم عصياني، وجعلت ذكري في البرية شائعا حتى جعلت جميعهم إخواني. والله لو علموا قبيح سريرتي لأبس.
So biyu da dinga ɗigawa.
Wancan shi za a baki ne, za ki je ki dinga.
To shi kenan. Yanzu a bata next patient. Wannan ba ku yana wannan shagon abu daban?
Ina yake kalla ta ce?
Babu ko? To shi kenan, wannan zaki je ka asibiti ne, wannan na ba na nan ba ne.
Sama? Wannan?
Ko kin je babban asibiti za mu ki aiki.
Ta ce yana kallon nan? To wannan fa?
Sannan shi kenan. Yawwa. Next.
A'a, ba gaya mana za ta yi ba.
Sannan juya shi.
Kin gani like this.
Ki kalla santa da
Kin
ki kalla santa da
Ba ta gani.
Ki kalla santa. Kina kallon ina santa za ki gani. Haka.
Zan je can ƙasa ko?
Eh, gashi. Ki ba su a samu baki magani.
Kana gani?
Na?
So yanzu dai ina to in idon na
Ya sunanki?
Sunana Rukayya Yusuf.
To Anti Rukayya, na hango ki a wurin da ake duba wayannan marasa lafiyan ido. Ke ma kina fama da laruran ido ne?
Eh, ɗan kaɗan ne, ba mai matsala ba ne.
Na'am. To gashi kin zo har an duba ki, inda har an baki, me ya faru a wurin da ke?
Eh, ana ta dudduba mutane dai.
Na'am. Ke an duba ki?
Tsakani, eh, an duba ni tsakani ga Allah.
To me aka ce miki?
Sun ce ɗan yana ne ya fito a ido na kaɗan, amma sun ban magani, sun ce in je eye center a yi min gilas.
Ok, an miki glass kenan.
Eh,
To me zaki ce ma wannan wato gidauniya da ta shirya wannan wato aiki domin?
sai godiya, Allah ya saka.
Na'am.
Sun taimaka, dan akwai masu laluran ido da yawa.
Na'am. Na'am.
Wasu kuma in suka zo kaga suka samu magani, an taimaka.
Na'am.
Ba da lada.
Na'am.
Next patient.
To sunana Fauziya Mustapha Muhammad.
To Hajiya Fauziya, na hango ki a wannan wuri da ake duba wato marasa lafiyan ido. Ke ma kina fama da laruran ido ne?
Eh to gaskiya ina fama da laluran ciwon ido.
To gashi na ga kamar an duba ki ko?
Eh.
To me aka ce miki?
To sun na faɗa musu abin da idon ke mun, sun duba ni, sun kuma bani magani. So da yake dama ina amfani da glasses, so yanzu ba su taho da lenses ɗinsu da za su yi amfani da shi ba.
Na'am.
So sai na bi su yanzu can eye center ɗin in tafi da glasses ɗina saboda su je su yanka mun sabo a gurin.
Na'am. To me zaki ce ma wannan gidauniya da ta ƙirƙiri wannan duba marasa lafiyan ido kyauta? Me zaki faɗa ma gidauniyar nan?
To sai dai mu ce musu Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, don haƙiƙa sun taimaka mutane sosai, saboda akwai mutanen da ba su da halin da za su je su ga likita. Wani da halin amma kuma babu kuɗin da mutum zai je ya biya maganin da aka rubuta mishi. To sai dai mu ce musu dai Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma biya musu buƙatunsu na alkhairi, shine kawai. Ga maganin nan.
Ganin wani abu?
Eh, ba da wannan yana ba idon kowa, wannan ba wanda ba wani, amma eh, ai yanayi ne saboda in akwai hasken rana kan kawo wani abu ya dinga fita.
Ina yake kalla? Kina ganin wani abu? Ina yake kalla?
Kuma mutum mutum gaba ɗaya kan yana da shi ɗan kaɗan a ido.
Kina ganin wani abu? Ina yake kalla?
Yana da shi amma ba wani ba. Vision fa. Ba ai.
Kina ganin wani abu?
Ya sunanka?
Sunana Hassan Muhammad Idris.
Malam Hassan, na hango ka a wannan wuri da ake duba marasa lafiya. Kai ma kana fama da ciwon ido ne?
Eh, wallahi ina fama da shi.
Me ke damunka?
Eh, idan dai ana iska ne sai in ga gani idan ba na gani, kuma idon na mun ƙaiƙayi.
Na'am. To an duba ka?
Eh.
To me na ga an baka magunguna, yaya kake ji da aka duba ka a wannan wuri?
Gaskiya ina jin daɗi kuma ina gode wa Allah.
To me za ka ce ma waɗanda suka yi wannan ƙoƙari na duba marasa lafiyan ido?
Ba abin da zan sai Allah ya saka musu da alkhairi.
Ka kalle ni. Ganin ya ƙaru ko bai ƙaru ba?
Fuska ta da kyau yanzu?
Ina ganin fuskar ta
Da haka da kuma da haka, wanne ka fi gani?
A da wancan da ka ce ya fi gani.
Ai wannan ido nake
Eh, wannan abin da ka ce
Da na cire haka ka fi gani?
Eh, a haka ba.
Ka fi gani a haka?
A
Na?
Sai ko ka ba ma Sani waya.
To yanzu da wanda ke cikin nan.
Wanda yake bakin
Da wannan, wanne gani ya fi?
Musabaka? Sai ka kira ni sai ka ba shi yawa.
Wurin nan. Yanzu da yadda kake kallo da wannan da wannan
Wannan tangararren
da na saka yanzu ko kuma a haka?
Haka da haka da haka duk kusan ɗaya ne.
Ka kalli gaban ka.
Ilyas Shaibu.
To Baba Ilyasu, na hango ka a wurin wannan wuri da ake duba idan lafiyan idan mutane. Kai ma baka da lafiya ne?
Eh, da addu'a an yi mu aiki a idanun, amma shi wannan doctor da ya duba ya ce wannan aikin da aka yi ma asibitin Dutse ba su yi aiki ba shi, amma wannan ya san an yi aiki.
Ya gane an yi aiki.
Eh, shi ne ya rubuta.
Sun duba ka a kyauta baba, wannan gidauniya. Me za ka ce ma waɗanda suka yi wannan ƙoƙari domin
Allah saka musu da alkhairi.
Masha Allah.
Yau.
Sunana Jamila Ibrahim.
Malama Jamila, na hango ki a wannan wuri da ake duba marasa lafiyan ido. Ke ma baki da lafiyan ido ne?
Ya na kawo.
Ok, yake ce. To an duba ta?
An duba ta.
To yaya kike ji duk da cewa gashi nan an duba ta kyauta kuma an sallame?
Gaskiya babu da zamu ce sai dai godiyar Allah, Allah ya kara buɗa ya rufa musu asiri.
To duk da cewa wannan ƙoƙari ba gwamnati ba ne, wata gidauniya ne ta yi hoɓɓasa domin sama ma musamman marasa ƙarfi lafiyan ido. Me za ki ce ma ita wannan gidauniya da ta wannan
Ita ma babu da zamu ce mata sai dai Allah ya kara buɗa ya rufa mata asiri duniya da lahira.
Ita wace?
Ita wannan gidauniya.
Gidauniya?
Eh.
Oh, masha Allah.
Har yanzu dai gaskiya ban dace ba dan TOYHU.
Sunanka?
Sunana Abdulwahab Umar Abubakar.
To, Malam Abdulwahab, na hango ka a wurin wannan wato asibitin da ake duba idan lafiya, kuma wata gidauniya ce ƙoƙarin wato kirkiran wannan aiki kyauta. Yaya, baka da lafiya ne kuma?
Eh, gaskiya na ɗan samu damuwa tun bayan ƙaramar sallah, na kai mashin ɗina gyara sai.
Amma kai tsaye kana fama da ciwon idon ne kai?
Eh, gaskiya yana ɗan damuna sosai saboda na ɗan yi magunguna daban-daban, to har yanzu dai ban dace ba. Shi yasa na ce to ni ma bari in garzayo saboda wannan gidauniya da ta abun nan, ko da Allah zai sa mu ma mu dace. Ka san shi magani dace ne daga Allah.
An duba idon naka?
Eh, an duba.
To gashi na hango har an baka magunguna, me aka ce ma wannan wuri?
Eh, to sun ce mu in je in ci gaba.
Sun baka magani?
Eh, sun bani magani.
Kuma aka rubuta ma wani kenan?
Eh, aka ce in saya in haɗa.
Ok. To me zaka ce ma wannan gidauniya da ta yi wannan namijin
Gaskiya godiya nake yi gaba ɗaya jama'a, dubun al'umma ma suna appreciating da wannan ƙoƙari da suka yi, kuma Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Addu'an da za mu sake musu kuma Allah ya sa su wuce haka. Yawwa.
To bari masu kallo da saurare su ji cikakken sunanka daga bakinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Abdulaziz Umar Abubakar, kuma ina aiki a wato jami'a wadda ake kira Nile University of Nigeria. So wannan guri da muke aiki, wato muna da ɗalibai da muka yi ƙoƙari na ɗora su akan irin wannan tunani na taimakon jama'a.
So wannan ya wato so wannan alhamdulillahi mun samu goyon bayan wato ɗalibai na. So saboda me? Saboda abin da nake dubawa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da aka ce masa man ahabbun nasi ila Allah, ya ce anfa'uhum lin nasi, wane ne wanda Allah ya fi so? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi amfanar da mutane. Akwai wurare da dama da manzo Allah sallallahu aka yi masa tambayoyi wa Allah ya fi so, wani aiki Allah ya fi so, sai ya ce kaza, sai ya duba ya ga wato abin da ya dace da wannan bagire din sai ya ce kaza. To a nan wurin sai wato ya ce wanda ya fi amfanar da mutane. Ta iya wanda ya tambaya yana buƙatar a nuna masa wato amfanar da mutane babban al'amari ne. Don haka wanda ya fi yake cikin waɗanda Allah ya fi so shine wanda ya fi amfanar da mutane, wato wanda ya fi yi wa mutane abin da zai amfane su kenan, wato aiki na alkhairi. Ta iya ka ga mutum yana wato fama da wata cuta, ba shi da yadda zai rabu da ita saboda ba shi da kuɗin da zai yi maganinta. To saboda haka idan kai ka taimake shi sai ka ga an samu wato solution akan cutarsa. Sannan kuma aka tambaye sa wani aiki ne, aka tambaye shi wani aiki ne Allah ya fi so, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa aikin da wato za ka sanya farin ciki a zuciyar musulmi, ka sanya farin ciki a zuciyar musulmi shine aikin da Allah ya fi so. Sannan kuma manzo Allah yake cewa lallai ne da ya zauna ya yi ittikafi na wata guda a cikin masallacinsa na Madina. Dubi daraja ta masallacin Annabi sallallahu alaihi raka'a biyu kadai kai dubban wato raka'o'i ne za ka yi a wani masallaci su yi daidai da wato raka'a biyun masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah ya nuna wata guda ittikafi na wata guda akwai raka'a biyun Qur'ani, tahajjudi, waye da sauransu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ya zauna ya waɗannan ayyukan a wata guda a kuma masallacinsa, gware ya tafi akan wani buƙata ko wata buƙata ta dan uwa musulmi har sai ya ga wannan buƙata ta tabbata. Kenan kamar ya zo yana neman kwatancen gidan wani, da manzo Allah ya masa kwatanci gware ya taka da kafarsa ya ji ya nuna masa sai ya ga ya sadu da gidan nan. So saboda haka wannan abubuwa suka sa ga kuma la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kakkare na kyakkyawan aiki ko ya yake, ko da daga gare ka ne zai taho, ko ya kai indi iya ƙarfin ka kenan ka taimaka. To saboda haka wannan yasa kullum idan ne tunani sai in ga cewa lallai ne yanda wasu suka taimaki al'umma mu ma za mu iya, ko da akwai ce ko ba mu da kuɗi a za mu iya wato jawo hankalin mutane. Wannan yasa na zauna, ba wai ina da kuɗin ba ne, ni ba mai kuɗi ba ne, wato malamin makaranta ne. To amma me sai na ga cewa lallai ne idan har na sanya wa ɗalibai na wannan tunanin, ta iya yiwa in samu masu zuciya ta wato imani, wato masu sassautawa da kuma son wato taimakawa gajiyayyu. Kuma alhamdulillah ɗalibai na wasu suka ba da goyon baya, suka shiga ciki, suka zama su ne shugabanni, ni na zama ni ne uba. Saboda haka su suke abubuwa, mu zauna mai tsari, mu yi shawara, wannan ya kawo, wannan ya kawo, daga nan kuma mu jajjefa abin da ke hannunmu, sai mu ga cewa mun ɗan yi wato wani abin da zai amfani al'umma. So wannan shine daga cikin ɗan abubuwan da wato ya gabata. Wannan ƙungiya ta mu sunanta Munazzamatul Lin Alkhairiyya, ko kuma wato da turanci Lin Charity Organization. Ba wato abin da ake nufi da kalma ta lin shine wato sauƙaƙawa. Asali sunan ƙungiyar Arrifq wal Lin, wato rifq da lin duk kalmomi ne waɗanda suke nuna sauƙaƙawa, wato tausasawa. Su wannan kalmomi sai na haɗa su gaba ɗaya wuri ɗaya. To amma da muka je rajista na wannan ƙungiya suka nuna kamar ya ɗan yawa, sai na duba kalmomin sai na ɗauka lin, sai na ajiye rifq, tare da cewa ta iya gaba in za mu sake wato sabunta rajistar mu, mu gama da wannan sunan ya tafi ko kuma mu canza sunan.
Ya shek, masu kallo da saurare su ji kamar kimanin mutum nawa aka duba a yau?
To a yanzu tafiya ta tafi, ta iya yiwuwa yanzu an duba mutane sun kai
Kamar waɗanda ka ƙayyade za a duba a yau.
To a yau mun ƙayyade cewa za a duba mutum 100 daidai, wato insha Allah, kamar yadda muka yi ƙoƙari da su waɗannan bayan Allah, su likitocin kenan, mun yi ƙoƙari mun tattauna da su akan cewa mutane nawa ne ya kamata za su iya gani a rana, tun da rana ɗaya suka bamu.
Ya shek, duk da gashi an sanarwa za a duba mutum 100, amma kyamara na ta hango kusan mutum 1000 a wurin wannan taro da ake duba marasa lafiyan ciwon ido. Yaya kake ji da ka hango taron mutanen nan bayan ka ƙayyade mutum 100?
Wato lokacin da na shigo inda aka zauna za a ba da lecture, Sai na ga cewa ai mutanen wato ko kuma tun kafin nan ma an kira na waya aka ce min lallai fa ku fa da kuke cewa mutane 100 sai fa kun sake labari, saboda mutane yanzu sun kai 300. Na ce subhanallahi, to abin da muka tsara muka yi budget shi da mu iya. To wannan abin ya sa da na shiga cikin masallaci na kalli jama'an nan, na ga mata kawai, da na kalla sai na ga mata wannan ai su kawai kusan ma su kansu sun kusa 500 ɗin. So sai na ce subhanallah, sai nake dan taɓa wasu daga cikin yan uwan wato members ɗina, sai nake ce musu wannan fa aikin fa wato na gaske ne fa, muna ganin abin kamar da wasa da wasa. Ku duba ku ga jama'ar da muke gani a nan wurin, yanzu wa'annan jama'ar ya za mu da su? So kawai dai cikin bayanin da na yi wa mutane na ce gaskiya mutane 100 muka ware za mu yi, amma don Allah mutane 100 nan da suka shiga list kuma aka ba su ticket na shiga su ne za a gani, amma ba za mu rufe ƙofar rubuta suna ba. Tun da mun ga jama'a sai muka ga ya kamata mu yi ƙoƙari mu wato ansa sunayen, mu rubuta sunayen mutane. Ta iya yanzu muna da mutane sama da 500 a ƙasa ko 700 ko 1000 kamar yadda ka ce, ta iya ma ya fi haka. So saboda haka mun ce ai ta rubuta suna ba don komai ba, saboda mu dama ƙungiyarmu mu ne muke ɗan jefa albashinmu mai taro mai kwabo, ɗalibai kuma su dama wannan ina albashi ga ɗalibi, dan abin da yake da shi ne iyayensa suka ɗan bashi da shi ne zai ɗan jefa, muke ɗan taimakawa. Sai kuma wato da ɗalibai saura waɗanda ba su cikin mu, idan muka tallata suka ga abin da muka buga muka tallata za mu yi mai naira 500, mai 1000, mai 300, 500 su jajjefa. To saboda haka sai muke ganin cewa to za mu yi amfani da waɗannan sunaye mu tallata, mu nuna wa mutane cewa lallai dai muna buƙatar taimako. Wannan abin da aka yi ko yanzu ba mu ba ne muka yi, Allah ne ya yi, amma dai da taimakon al'umma. Mai taro mai ɗarin nan shine muka yi amfani da shi muka sai magani, muka ɗauko likitocin nan su ma suka yi sacrifice za su yi abubuwa don Allah, sannan kuma su ma dole ne ya kamata a kyautata musu. Muna da wannan tsari ɗin. So don haka muna fata a gaba mutane za su ba mu goyon baya kuma su ba da taimakonsu, lallai ne muna fata mu yi abin da ya fi haka. Ta iya yiwa ma in likitoci suka ba mu dama mu jera sati 3 muna yi, amma fa sai idan mun samu taimako daga al'umma. Muna da masu kuɗi, muna da masu hali, akwai masu son su taimaka amma ba su san waye ya kamata su ba da taimakon zai yi amfani da kuɗin da gaske ba. To saboda haka muna kira ga irin waɗannan mutane, lallai ne su sani cewa idan sun ba da kuɗinsu ba mu za su ba, ba za mu iya haɗa su da famasin da za su karɓi magani, za mu iya kuma wato haɗa su da inda za mu yi abin su biya su kuɗin da za a karɓi aron guri na wato hall da sauransu. Sannan kuma za mu iya wato haɗa su da likitocin ma su wato ba su kuɗin, mu ba sai an ba mu ko kwabo ba idan har ana ganin kamar ko za mu ci wani abu. So saboda haka muna so mu duk abin ma da za mu yi a ba mu kayan aiki, kar ma a ba da kuɗin. Amma idan kuɗin ne kuma ya samu sai mu yi amfani da shi mu je mu siyo kayan aiki, kamar yadda a haka mun samu inda duk kuɗin suka babbayar daidai gwargwado, alhamdulillahi. To wannan shine abin da zan ce kawai, saboda yawan mutane gaskiya ban ga cewa wannan abu ne da za mu zauna mu bari ba, abu ne wanda ya kamata dole mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun wato sanya farin ciki ga dukkanin al'umma nan. Duk yau mun ga wasu ransu ya ɓaci saboda ganin yadda suke ganin ba su shiga ɗarin nan ba. Wasu ma na ji suna cewa ba a yi dan Allah ba, to kamar masu hana su shiga, tunda dole sai an yi tsari, suna ganin cewa wai an ƙi Allah da sauransu. To ni dai ina ta ba da haƙuri, ina cewa sunayen da aka rubuta an Allah yadda kowa zai samu, amma dai su sani cewa sai a gaba sai mun samu kuɗi ne sannan za mu yi wannan insha Allah.
To ya Sheikh, sai idan ana son a sanar da ta iya yiwa akwai waɗanda suke ƙoƙarin shigowa cikin wannan tafiya domin su ba da nasu gudunmawar, wani ma yana iya badawa ba don a sani ba. Wani hanya za a tura sako domin ya kai kai tsaye ga wannan gidauniya?
To, na farko dai dukkan wanda yake so ya taimaka ma wannan gidauniya tamu ta Lin Charity Organization, muna da lambar waya, zai iya contacting ɗinmu. Sannan kuma muna da number account, wani ta iya wa bai ma so mu gan shi. So saboda haka akwai number account wanda wato zai iya turawa a ciki, da ya tura kai tsaye insha Allahu a Fidelity Bank ne, sai kuma number account din na Fidelity Bank, sunan wato wannan din Lin Charitable Organization, sunan account din kenan. So number ce ba zan iya wato faɗin ta akawo ba riƙe ba. So amma dai insha Allahu za mu ba ku sai ku yau za su gani insha Allah za mu bayar a saka. Don haka idan ma miliyan ka bayar, ka sani cewa za ta ƙare. Idan miliyan 10 ka bayar, ka sani cewa za ta ƙare. Ko nawa ka bayar akan taimakon al'umma, wallahi zai ƙare.
Don haka abin da ka bayar shine naka, abin da ka bari ka mutu zai zama gado, ko kuma abin da ka ci shikenan zai zama wato ya tafi zuwa ga masai. So saboda haka abin da nake kira gare ku, don Allah dukan wanda yake so ya taimaka, akwai account din za a sanya sai ya tura. Idan kuma wanda yake so ne ya ji daga gare mu, muna da contact, muna da Instagram, muna da Telegram, muna da WhatsApp, muna da kuma Twitter. So saboda haka dukkanin waɗannan muna da email address, za a iya tura abubuwa, duk za mu ba da informations ɗinmu da mutane za su iya tutturawa domin su ga cewa sun sadar da taimakonsu don Allah zuwa ga mutane. Manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a cikin Suratul Baqara, Allah yake cewa: in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Allah yake cewa idan kuka bayyana sadaka, idan kuka bayyana kyautar ku da duk wani abun ma da zai zama alkhairi kuka yi shi a bayyane, Allah ya ce madalla da wannan abu. Wato kenan bai korewa dan kayi wato abu a bayyane a ce bai zama dan Allah ba, kawai dai shakka wato riya ce ake gudu da sauransu. To Allah ya ce madalla da wannan, ya karɓa. Sannan kuma sai yake cewa wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye kuka bayar aka taimaki talakawa ko kuka baiwa talakawan kai tsaye, domin akwai waɗanda zaka gansu kai tsaye zaka yi musu taimakon. To saboda haka Allah yake cewa to ya fi zama alkhairi a gare ku idan kuka ɓoye. To saboda haka wanda suke so su ɓoye, ga account nan za su iya turawa, ko nawa ne, ko miliyan nawa ka tura. Muna da abubuwa da yawa a ƙasa sun fi kala 10 wanda yake duk taimakon al'umma ne. Saboda mu organization din muna so ba wai ta tsaya a jihar Kaduna ba, ko a yanzu ma ba a jihar Kaduna, Najeriya ce. Muna da members a wuri daban-daban. Yanzu cikin wakilanmu da suka zo akwai dan Adamawa cikin members namu, student ɗinmu akwai dan Kano, sannan kuma akwai a wa'inda suka fito daga nan Kaduna, akwai 'yan Niger, akwai 'yan Borno. Dukkaninsu mun yi members da yawa da dama. Wasu sun gama makaranta sun wuce, amma muna tare da su. Amma waɗanda muke da su muke kan aiki sosai suke cikin makaranta tare har yanzu tare da mu, suna nan daga jihohi daban-daban. Don haka kowanne mun gina akan cewa lallai ne zai iya wato ya zama memba wato a jihar da yake, ya wakilci wakilinmu.
Wannan charity na Lead Charity Organization, aikin ku ya tsaya ga duba lafiyar ido ne koko akwai wasu abubuwan da kuke yi?
Akwai abubuwa da dama da muka yi.
Kamar
Wato a harkar lafiya yanzu ne muka dan saka hannu a ciki muka yi wannan abubuwan da muka shine a shekara ta 2020 lokacin corona, mun yi ƙoƙari mun ga cewa a lokacin ne ma muka kafa ƙungiyar. A lokacin ne muka ce bari mu kafa wannan ƙungiya. Saboda me? Saboda lockdown da na ga mutane suna ciki, na zauna ne ta tunani cikin ɗaki. Farkon abin da ya fara tayar min da hankali shine wata baiwa Allah ta zo ƙofar gida, ta zo ta tsaya ta yi mana sallama, ta ce, "Bayan Allah, dan Allah ku taimake ni." Sai na ce, "Baba, me ya faru?" Sai take cewa, "Da Allah ku taimake ni, ₦50 ma kawai ta ishe ni." Ta ce abin da yake shi akwai shine na bar yara a gida suna cikin yunwa, kuma sai na ga wato ya kamata ba ni da shi, ban mun wuni ba mu ci ba mun kwana. So shine sai na ce bari in fita nema. Sai na je aka bani wannan spaghettin guda ɗaya, taliya, ta nuna min ita a leda, ta ce wallahi na same ta. To shi nake so in samu ₦50 dan sai man da zan je in dafa wannan taliya in ba yara su ci. Su san kuka ban 50 kun taimake ni. To shine kawai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na duba na ga lalle wannan baiwa Allah da gaske take yi, ta buƙaci, ta cancanci kuma a taimaka mata, ga kuma goyo da magariba. So saboda haka hankali na ya tashi, ₦50 take nema, ba ma wai ta ce wai za ta, a'a, dan Allah ₦50 kawai in kuka bata. To kun ga wannan ba mabaraciya ba ce, dole ce ta sanya ta. To saboda haka wannan ya sa nan take kawai na fara tunani, ina ga ba akwai kwana 3 ba na zauna na rubuta sunan wannan Arrifku Wallin, sunan wannan ƙungiya. Na maza maza na kira student da suke kusa da ni sosai, muke zumunci sosai da su, masu hankali, na gaggaya musu, suka ce gaskiya wannan tunani yayi kuma sunan ma yayi, don haka su ma suna ciki za su sanya hannu mu ci gaba da tsari. Suna jihohinsu, ina jihata. A haka muka ba da account ɗin mutum ɗaya a ciki aka dinga turawa. Ni na ce ma ba zan ba da account ɗina ba, shi ya ba da nashi, saboda na yarda da shi daidai gwargwado. Aka yi ta tura masa kuɗin, duk abin da aka turo sai ya saka. Muka buɗe WhatsApp group, mutane muka sassaka su, suka yi ta gani. Daga nan aka ci gaba da sassakawa, muka ƙoƙari muka sai buhunhunan shinkafa a nan da Adamawa da taliya. Ina ga mun ba da kwanan shinkafa ga kowane mutum ɗaya, kwanan shinkafa 5 da kwanan wake 3 da kwanan gero 2. Sannan kuma muka zuba spaghetti guda biyar biyar, sannan muka sanya man gyaɗa, muka sanya magi leda guda, man gyaɗa kilo 1, sannan kuma da siga lita 1 kai, sai siga kilo 1.
Ta Dangote. Sannan sai kuma Lipton, har da Lipton muka sanya kwali guda guda. Waɗannan su ne abin da muka fara bayarwa. Ina ga a nan Kaduna mun ba gida ya ban iya tuna yawansu, amma dai ina ganin za su iya kaiwa kusan 50. Sannan kuma shi can a Adamawa, ɗaya daga cikin wanda ya zama president a lokacin, shi kuma ya zama shi ne ya yi abin da ma ya kai na mutum 60. Kuɗin daidai muka raba, amma abin da suka yi watakila sauƙin abincin da namu ba ɗaya ba ne. So da haka su sun yi ma gida ya kai 60, mu namu kamar kusan 50 ko da bai kai ba. Su sannan kuma muka yi ƙoƙari muka yi wa marayu ɗinki da sallah, kusan mutum kamar wato nan dai kusan ina ga za su kusan 40, can kuma ina ganin kusan haka, kusan dai 70 dai haka, kusan 80 muka yi ƙoƙari aka yi musu. Sannan kuma da azumi da sallah ƙaramar kenan ta corona. Sannan kuma da azumi ya sake zagowa, ba mu sake samun kuɗi ba. Daga nan ya ɗauke mana, muka yi ta tallata shiru shiru, ba mu samu donation ba, na haka muka haƙura. Amma da azumi ya zo muka rubuta, muka yi tsari, muka je muka yi ziyara a kurkukun Kuje, sai kuma mutane suka ƙara ba da gudunmawarsu ɗaiɗaiɗaiɗai haka, tun da Ramadan ne, kamar mutane sun fi sanya alkhairi a watan Ramadan. So saboda haka a wannan watan Ramadan ɗin muka samu wannan, muka je Kuje muka yi kai ziyara, har na yi wa'azi a masallacin kurkukun ga waɗanda suke prisoners. Sannan kuma muka kama hanya muka wato tafi a cikin azumin dai, muka je zuwa ga kurkuku na Suleja. Nan mun kai buhun shinkafa, abu ina ga buhun shinkafa mun kai su gare wani mai da sauransu da sabulai. Sun nuna mana suna buƙatar sabulu da kaya tsoho ma na sawa. Ko da kaya ka kawo mana za mu ba mutane tsofaffin kaya, wannan mun san inda za mu shigar. Kurkuku suna buƙatar wa'annan abubuwa, sabulai da silifas da waye abubuwa. Wani ba takalmi yake yawo a cikin kurkuku, tare da cewa watakila ba mai laifi ba ne, amma dai Allah ya kaddara masa shiga kafin a gane gaskiyarsa a fidda shi. Sannan a kurkukun muna da mutane da aka dinga rubuta mana sunayensu a lokacin kan cewa suna da fine, wato kamar tara, inda za a su biya wannan tara za a sallame su. To amma wani ya shekara ma ɗaya, wani shekara 3 ma bai samu mai biya masa fine din ba, yana ta zama a cikin gidan wakafi, tare da cewa kuma kotu ta sallame shi inda ya biya wannan. To saboda haka wannan shi ma wani abu ne da muke ganin cewa in dai muka samu taimako za mu fitar da dama daga cikin kurkuku waɗanda fine kawai ake nema a hannunsu. Sannan kuma muka je gidan marayu a dai cikin azumin, su ma muka kai kayan abinci. Akwai wani ina ganin Assalam Orphanage Home ne ko a cikin Lugbe da take nan Abuja, muka tarar da wata Hajiya Zainab, muna da bidiyo din ma har yanzu da hotunan. Muka kai mata kayan abinci tare da muka tarar da ita da yara, har ma take cewa ita ba za a yi wa yaran ta bidiyo ba. So amma dai almuhim ita gata da sauran members ɗinta mun yi magana da su, ta ɗan ɗauko a ƙarshe da za mu tafi, ta ɗauko manya-manyan cikin yaran, wato suka zo suka ɗan tsaya haka, muka ɗan sa ɗaya ya karatun Ƙur'ani ma. So alhamdulillah, wato wannan kenan. Sannan mun taimaki wani bawan Allah da bandit suka wato harbe shi a mutanen Zamfara, yana cikin victim, a Katsina yake, a gidan wani mai ma yake ɗan rabewa a lokacin, kafafuwansa sun samu matsala. So a wannan lokaci sai abokina da ke can ya duba ya gani cewa lallai ƙungiyar ku ya kamata ta taimaka wa Allah nan, muka sai masa kwagirai guda biyu waɗanda ake dogarawa na silba ko na aluminium, waɗanda suke na zamani, saboda sanda ɗaya yake dogarawa haka, saboda kafarsa ta samu matsala, mafitsararsa ma ta samu matsala, sai da aka huda cikinsa aka fitar masa da mafitsara a leda. Don muna da ma bidiyonsa har yanzu. Mun ta ƙoƙari mu samu abin da ya fi haka domin aikin da za a ci gaba da yi masa, tare da cewa ba ban san halin da ake ciki ba, don ba mu iya yin wa'annan abubuwan ba a kansa. Kawai dai mun sai masa wannan, mun bashi 5,000 a wannan lokaci. Sannan kuma kaga kenan taimakon mu ya shiga jihar Katsina a wannan lokaci daidai gwargwado. Sannan kuma a wuraren Abuja, wata daga cikin members namu ta ba da buhu 10, kuma ta taɓa ba da 300,000 a daidai wannan lokaci. Wannan buhu 10 na shinkafa, ita da kanta ma suka tafi suka je suka wato nemi community na ce a raba, tun da dai lockdown muke ciki, a raba a gurin da aka samu. So wannan shine wato abin da muka ɗanyi. Daga baya kuma ina ga muka yi sake yin wato kayan marayu na sallah a sallan nan dai ta 2021, a ƙaramar sallah kenan. To don haka.
Muna da abubuwa da dama wanda ban iya tuna su, ƙanana wanda muke wannan zai. Akwai wani bawan Allah, shi ma yana da keken guragu haka mai shanyayyun kafafuwa ne, ya nemi taimako, mun ba shi 10,500, an sai tayoyin kekensa ko mashin ɗinsa kai sun samu matsala. So ire-ire wannan ƙananan abubuwan suna da ɗan yawa, ban iya tuna su, don akan kira na ce kaza kaza kaza. Akwai masu kira na a waya sun sai su ce sun ga kaza, sun ga waye, dan Allah a taimake su. To in ba mu da kuɗi a ƙasa, sai dai mu ce su yi haƙuri, duk da wasu mukan yi recording, wasu kuma mukan ba su haƙuri tun da ba mu da hali. So wannan shi da haka wannan ƙungiya tana fatan Allah yadda mutane za su taimaka. Ba wannan ba ne farko abin da muka yi, wannan dai na lafiya yanzu ne muka sa hannu, har ma taimakon nema wa yara admission da WAEC da waye, taimaka musu su biya WAEC da NECO da JAMB su yi, duk muna da wannan abun a tsare. Akwai members da suka kawo shawara, na duba na ga kuma eh haka ne, saboda mu ma'aikata ne a jami'a, muna so mu ga cewa kowa yana karatu. So wannan shine abin da nake dan tuna. Muna da abubuwa da yawa a ƙasa, suna da yawa insha Allah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان معاني.
النونية. نونية الإمام القحطاني.
أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس يملهن الجاني.
النونية. النوني حبرها القحطاني.
وأنا الذي حبرتها وجعلتها منظومة كقلائد المرجان.
القحطاني هو تمرة الأحباب.
أنا تمرة الأحباب حنظلة العدا، أنا غصة في حلق من عاداني.
المحب لأحمد.
وأنا المحب لأهل سنة أحمد، وأنا الأديب الشاعر القحطاني.
النوني هي جامعة العلوم.
مع أنها جمعت علوما جمة مما يضيق لشرحها ديوان.
مثل الحدائق.
أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس يملهن الجاني.
مرسومة سطورها.
وكأن رسم سطورها في طرسها وشي تنمقه أكف والله أسأله قبول قصيدتي مني وأشكره لما أولاني.
دونها بإخلاص. وصية القحطاني.
بالله قولوا كل ما أنشدتم، رحم الإله صداك يا قحطان.
نونية الإمام القحطاني بصوت القارئ فارس عباد. النونية لأبي محمد عبد الله بن محمد الأندلسي القحطاني السلفي المالكي.